Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da bibiyata, ina muku fata alheri. Dangance da kwanan nan dai mun ga cece-kuce ya yi yawa a cikin wannan fata na azumi, wanda inda aka ma Rakiya Musa tambayoyi, wannan ƴar Kannywood wadda take ta ce tana son soyayyar Hamisu Breaker ya shiga zuciyarta, inda aka mata wannan tambayoyi. To shi dai mun ga 'yan Najeriya sun fito suna cin mutunci, suna dama suna son su ga sami wannan dama dangance da shi wannan magana da tambayoyin da aka mata da amsar da ta badawa. Ita soyayya dai da kun ga ita soyayya wani abu ne wanda yake bai da magani. Sai dai Allah shi kaɗai da ya sa maka shi zai da maka shi daga zuciya. Ta haka ina kira ga 'yan Najeriya kuma da 'yan Nijar wanda a wannan fata na muke ciki na azumi, ya kamata wannan cece-kuce ba abu ne mai amfani ba. Ita dai abu ne da ya same ta, kaddara ce kuma ta soyayya da same ta, shine za mu mata fatan Allah ya sa ta sami wanda yake son ta. Amma za mu buga muku wannan bidiyo da wata ƴar uwa da ta yi magana dangance da wannan tambayoyi da aka yi ma ita Rakiya Musa. To muna muku fata alheri, wadda asalin 'yan Nijar ce da ta shiga harkar wasar Kannywood a ƙasar Najeriya. To za mu ku biyo mu cikin wannan shiri. Idan farko ne za ta konan tasha ta mai albarka Media TV, kuma na subscribe, ku like, ku share.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rakiya Musa, mata fu mata gahan mata girbihinka. Rakiya Musa nake magana. Jiya na ga program ɗin kuke da Hadiza Gabon. Da zan miki da Zabarmanci ko in gaya miki da Faransai da ina gani dai saboda mutanen da suka yi zancen ki in faɗi su ji da Hausa. Ku 'yan Najeriya, ko da ke 'yan Najeriya ba 'yan Najeriya zan ce ba, ku 'yan Kannywood da kuke zancen Rakiya Musa. Rakiya Musa dan ba dan ta kaf danginta babu wanda yake so ta yi shirin fim. Bari in gaya muku abin da ba ku sani ba. Ita ce dai take son fim, take yin kayanta. Da kuma in aka gaya maka gaskiya baka isa ba, ba za a gaya maka ka ɗauka ba. Yaudarar da aka miki, daina kuka kina gaya ma duniya. Dariya suke miki, ina ji a life, wallahi wallahi na rantsi da azumin nan da na kai na bakina. Wallahi na ji suna magana ki. Wai hakkin kai musu maltina da azumi. Shi ku Hamisu yayi armanki, yayi arman shi ya barki. Kenan saboda ma an san zancen soyayya nan ne aka zo aka kira ki aka yi program ɗin da ke. Mun ji an yi program da ke, babu ciwo. Abin da ya miki Allah ya isa, Allah zai saka miki. Kuma ki bar shi da Allah nan na sama, baya barci baya gyangyaɗi. In dai kana junan ka, ka yaudari mace a gidanka za a ka haifa a yaudare ta. Sai an zo an sa bikin diyarka a kwasa. Ba ki tashi daga barcin da kike. Ki dangana da shi, in kin samu wani ki armanki. In dai har kwakwalwar ki lafiyar talau. In ku baki da lahiya, he a kai ki likita. A diba ki. Aiwa. Ina miki fatan alkhairi, ina gaida ki. Amma yaushe ma na ji wallahi tallahi a lafi na ji suna zancen ki. Kin hi ƙarfin 'yan Kannywood, Rakiya. Billahi lazi kin hi ƙarfin 'yan Kannywood. Kawai dan dai kin sa harkar ki a shirin fim, tunda duk ɗan fim ya lalace. Wallahi gara macen da take zuwa Saudiya. Ni da in yi fim wallahi gara in tayi Saudiya. Ke gara in tayi America. Wallahi wallahi gara in tayi America. Na rantsi da Allah ko in je France. Tunda in na ga dama a can sai in zama har in ji in da wani namiji in ban yarda ba ko hannuna ba zai kama ba. Neman kuɗi na zo, neman kuɗi zan yi. Amma duk inda aka ce kina gwagwarmaya tsakanin maza da mata, to yaudara sai ta shiga. Shi yasa ko Qur'ani za ku haɗiya, mu gaskiya a mutanen banza muke ɗaukan 'yan fim. Kenan na ji suna zancen ki, suna miki dariya, bari faɗin cikin ki, bari faɗin zancen ki. Ni da a ce wallahi kin mini shawara za a yi program ɗin da ke ko ba za ki zo ba. Wallahi ba za ki zo ba a miki dariya. Tunda har ya yaudare ki ya arman shi, to ki bar shi da Allah. Allah da bai ya barci bai ginge, da kanshi zai a hidiye shi a yaudare ta. Insha Allah. Kuma ku maza na zo gare ku, duk namijin da yake yaudarar mace, Ubangiji Allah shi tsine mai albarka. Allah Ubangiji ya haɗa shi da bala'i. Allah Ubangiji kai ya bashi abin da yake nema. Duk namijin da yake yaudarar mace, ya Allah, wallahi Allah ya saka maki.